Barka da zuwa tashar tsakar gida. 'Yan fashi sun sace motar jarumin Labari Na, hana rawar biki ya ja mata zagi. Malam Ali ya ba wa matarsa mota. A jiya jarumin shirin Labari Na Nasir Naba ya wallafa hoton wata jar mota a shafinsa gami da rubuta: "Ku taya ni addu'a, shekaran jiya ta zo kuma Allah ya jarabce ni da 'yan fashi a gidana sun tafi da ita. Motar, wayoyi, kwamfuta, kuɗi da sauransu. Amma ina lafiya ni da iyalina, na gode." Bayan faruwar wannan lamarin, mujallar fim ta samu zantawa da jarumin inda ya bada labarin yadda lamarin ya kasance kamar haka. Nasir Naba ya labarta wa mujallar fim cewa ina cikin bacci sai na ji ana ta taɓa ƙofa, ana ƙoƙarin buɗe ta. Jin haka yasa na farka, sai na buɗe ƙofar ɗakina na zo falo, na ga mutane a waje a tsaye, suna ƙoƙarin bankare ƙofar falon. Sai na sauri na zo ina ƙoƙarin ba wa ƙofar tsaro kar su ɓalla ta. To da suka ga haka sai suka fara zuro min kan bindiga. Haka dai suka bankare ƙofar suka shigo suka tsare ni da bindigu a kaina. Sannan fa sauran 'yan fashin suka fara bincika ko ina na gidan suna duba kuɗi. Dan ban ma san sun ɗauki makullin motata ba sai daga baya na gani. Kuma motar ma kwanan ta ɗaya da siyowa suka ɗauke ta da kuɗi da kwamfuta da kuma wayoyi da sauran wasu abubuwan amfani na. Sai dai Nasir Naba ya ce 'yan fashin ba su raunata ko ɗaya daga cikin iyalinsa ko shi kansa ba. Ya ce bayan tafiyarsa ya sanar da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano abin da ya faru domin su ɗauki matakin da ya kamata. Wakilin mujallar fim ya yi ƙoƙarin tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma sai ji wayarsa a kashe. Muna addu'a Allah ya kare aukuwar irin haka a nan gaba, ya kuma tona asirin waɗannan mutane. A lokacin da Nasir Naba ke alhinin rabuwa da sabuwar motarsa, shi kuma Malam Ali na shirin kwana 90 yi wa matarsa kyautar sabuwar mota, kamar yadda ya bayyana a wani bidiyo na taya ta murna zagayowar ranar haihuwarta.
To, yanzu za mu haɗu da matata, za mu yanka kek ɗin nan, amma kafin nan ina da wata waƙa mai daɗi baiti ɗaya da nake so zan yi miki. Ko ke san cewa ke kaɗai ce tawa, I no go leave you alone, domin ke ce a raina. Baby, you know say na you, anything you want I go do. Da ni da ke muka dawo, da ni da ke muka koma. Kamar yadda ni alƙawari cewa akwai wani surprise zan ƙara ba wa matata tun da fari, to yanzu lokacin yayi. A brand new car for you. Come on, gashi ne.
Baby, I love you.
I love you too.
Sai dai bayan wallafa wannan bidiyon wasu sun yi ta bayyana mabambantan ra'ayoyi yayin da wasu ke cewa kamar ba uwar gidansa ba ce. Kasancewa uwar gidan nasa ba kowa ya santa ba, in banda a hoton bikinsa ba a sake ganin ta a wani hoton ba. An dai fi sanin amaryarsa, wannan yasa idan aka kwatanta da hoton aurensa da uwar gidansa ake ganin kamar ba ita ba ce. Wasu kuwa na gani kamar shiri ne ma suke yi, duba da yadda ya kamata a ce matar ta cika da mamaki da bazatar da ya mata. Sai dai aka san haka bata wani nuna mamaki sosai ba, wanda suke ganin hakan kamar wani shiri ne kawai ko wani fim ɗin ake ɗauka. Amma kuma matarsa ce, to kamar dama sun shirya ɗaukar bidiyon, duba da yadda abin bai yi kamar bazata ba. A nan kuma wata baiwa Allah ce ke shan suka da yabo sakamakon wani abu da ta yi, na tashi ta fara jan hankalin al'umma ana tsaka da biki, inda take nuna haramcin rawar da ango da amarya ke yi a wajen bikin, wanda aka dinga yaɗa bidiyon a shafukan sada zumunta.
So da Allah a yi haƙuri, wannan kiɗan da Allah a daina, wanda ya ji ya ga zai iya hanawa ya hana, amma gaskiya wannan laifi muke wa Allah, tsakani da Allah laifi muke wa Allah. Ɗabi'a ce ta Turawa, ta Turawa ko ta Yahudawa. Bari in gaya muku wani abu, ni makarantar da na je ba ma tafiya da ɗan kwali, kuma muna zuwa coci a cikin kanan nan ba wanda bai san makarantar ba.
Amma su suke wannan, amma da yadda fa suke gaya mana cewa wannan ba ɗabi'a su bace ba. So da Allah mu daina cuta kanmu ko mu yaudari kanmu ko mu kwaikwayi wani bature. Ba hana biki ba, ba hana shagulgula.
Sai dai ko da ganin wannan bidiyo an yi ta cece kuce a kai, yayin da wasu ke zaginta da ganin ai ita ma mai laifi ce za ta hana ruwa gudu kawai ta bata wasu bikin su. Yayin da wasu ke cewa ko hijabi bata saka ba ita ma, ko me ya kawo torin bikin in ta san haramun ne, da sauran maganganu na kushe matar. Sai dai wani gano da abin ya faru a gaban shi wanda ya ga duk abin da ya faru ya aiko da wani sako ga shafin Nozan Blog inda yake bayyana cewa shi yana gurin bikin, kuma abin da ya faru shine ita kamar antin amaryar ce. MC ne so ango da amarya su yi wani abu da ya saba wa shari'a a gaban al'umma. Kan hakan ta tashi ta fara magana, amma masu yaɗa bidiyon ba su ɗauki wurin ba, inda daga nan wasu suka fara yabanta da fatan alkhairi da jinjina mata yanda ta dage ta yi amr bil ma'ruf wa tanha anil munkari, da fatan Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ga dukkan alamu shirin Gidan Badamasi da za a dawo da haska shi a tashar Arewa 24 a yau zai zo da sabon salo, duba da irin sabbin jaruman da aka yi cefane a cikin shirin da suka hada da Baban Chinedu, Adam A. Zango, Z Pretty, Mira Shu'aib da sauransu da dama. Sai dai wani hoto na magaji mijin yawa Alhaji Badamasi a cikin shirin tare da Mira a matsayin ango da amarya ya ƙara ɗaukan hankali, wanda bayan MC Malam Ibrahim Sharukan ya wallafa gami da rubuta alhamdulillah Alhaji Badamasi ya yi wuf da wata. Falalu Ɗori ya sake wallafawa gami da rubuta cewa Alhaji Badamasi zai angwance da zankaɗaɗɗiyar budurwarsa Amira. Da alama dai akwai kallo a cikin wannan shiri. Ga dai hotunan bikin na ango Alhaji Badamasi da amaryarsa.